Da abin da za ta ci daga nan da kwana. Yanzu kuma abin ya zama ya lalace, ya zama araha. Ka je ka kai sadaki ₦10,000, mahaifi ya je ya kashe 300,000, 400,000 a ƙauye wajen gado da kujeru da wane ne. Bayan ka gama amfani da gadon da kujerar da kicin ɗin da komai, ka yi shekaru ka lalata mata gadonta da kujerarta da komai, ita ma ta haihu, rana ɗaya ka ce ka sake ta, kwashe kayan ki tafi. Dama ba kai ka saya ba. Ka je ka sake auro wata, ita ma mahaifinta zai kawo maka sababbin kujeru tas da gado tas. Maza abin da suka ga dama suke, musamman arewacin Najeriya.
Gaskiya.
Sai ka samu wata, sai mahaifinta shi ma ya sake sai mata, sai kai sabon furniture, kawai iyakaci kai fenti, ka ba su wuri, su kawo maka sabon labule, sabon gado, sabon kujera. Ita ma bayan shekaru, bayan ka gama amfani da kujerun da gadajen da komai, ita ma ka gama amfani da ita, ta gama haihuwa.